Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya akan yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da kuma Isra'ila, bayan dai tsagaita wuta da aka yi da kuma yunƙuri na sulhu da ake yi a yanzu, wanda abin ya ci tura. Masu saurare, ku gyara zama domin jin al'amarin da ke wakana a yanzu. Inda a yanzu ƙasar Iran ta bayyana cewa suna yin nazarin sabon daftarin da Amurka wato ta miƙa musu, wannan daftarin na zaman lafiya, bayan ita ma Iran ɗin ta aikewa wato ƙasar Amurkan nata daftarin. Haka zalika, cikin rahotannin labaran za ku ji cewa shin da gaske ƙasar Iran tana amfani da kifaye a mazaunin 'yan ƙunar bakin wake a cikin yaƙe-yaƙenta? Za ku ji a cikin wannan rahoto. Haka zalika akwai rahotanni da dama da muke tafa da su cikin wannan rahoto daga Gabas ta Tsakiyan. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin rahotannin da muke tafa da su kamar yadda muke kawo muku a kullum. Bari mu fara kan batun ƙasar Iran, wadda ta bayyana cewa tana nazari kan sabon daftarin zaman lafiya da ƙasar Amurka ta aiki mata. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin Abbas Araghchi ya sanar da cewa ƙasarsa na ci gaba da nazarin daftarin zaman lafiya da ƙasar Amurka ta aiki mata. Kakakin ma'aikatar Ismail Bagir ne ya bayyana haka, inda ya ƙara da cewa Iran za ta tura matsayarta ga Pakistan idan ta kammala wato nazari kan wannan daftari. Kafar Axios ta rawaito daga wasu majiyoyi cewa ana gab da kammala shiga yarjejeniyar zaman lafiyar a tsakanin Amurka da Iran. Sannan kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce Amurka da Iran suna kusa da tsara yarjejeniyar tsagaita yaƙin. Sai dai kamfanin dillancin labarai na ISNA, wato ISNA, ya rawaito daga wasu majiyoyi cewa rahotannin da ake yadawa kan yarjejeniyar shaci faɗi ne kawai, babu wata gaskiya ko makama a kansa. A yanzu wannan shine batun da ƙasar ta Iran ta bayyana kan cewar tana yin nazari kan wannan sabon daftari, yayin da ita ma Amurka ke can tana nazari kan daftarin da ƙasar Iran ta tura mata, wanda a yanzu dai za a iya cewa wannan batun sulhu na zaman lafiya a kuma wato jefar da yaƙin gefe wani abu ne da ake kallonsa da mai kamar wuya, domin abin dai har yanzu ana kan sato kasa katsi a kansa, domin yadda wannan lamari yake nuna jan tunga da ƙasar Iran ta yi, ita ma Amurka ta ja tunga, yayin da kowannensu yake nuna buƙatun da wancan ya miƙo wato ba abin yarda ba ne. Amurka na nuna buƙatun da Iran ta miƙo ba abin yarda ba ne, haka zalika su ma Iran na ganin buƙatun da wato ƙasar Amurka ta bayar na son zuciya ne, ba za su yarda da su ba. Sai dai wala Allah sabon daftarin da aka miƙa ya bayi zuwa ga a cimma yarjejeniyar, wala Allah ta iya yiwuwa kowane ɓangare ya sassauta buƙatunsa domin samun yarjejeniyar zaman lafiyan. Haka zalika cikin rahotonmu na gaba za ku ji cewa ƙasar China ta yi a sake buɗe mashigar Hormuz cikin gaggawa. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya yi kira wato a buɗe mashigar Hormuz ba tare da ɓata lokaci ba, a yayin da yake tattaunawa da takwaransa na Iran Abbas Araghchi. Ministocin sun gana ne a Beijing wato a ranar Laraba ta jiya, a ziyarar ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi na farko zuwa China tun bayan soma yaƙin. Wang Yi ya kuma shaidawa Araghchi cewa cimma tsagaita wuta mai ɗorewa abu ne mai kyau mai matuƙar mahimmanci, inda ya ce akwai buƙatar a ci gaba da tattaunawa. Ya kuma ce a shirye Beijing take ta taimaka wajen wato shawo kan lamarin. Ganawar na zuwa ne mako guda kafin wata ganawa ta daban da shugaba Trump ya tsara yi da shugaban China Xi Jinping, wanda ake hasashen shugabannin biyu za su tattauna kan yaƙin Iran da sake buɗe mashigar ta Hormuz. Haka zalika cikin rahoton na gaba wato za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi ƙarin bayani game da halin da ake ciki kan tattaunawar zaman lafiyar tsakanin Amurka da Iran, inda ya ce wato dai hare-haren da za mu kai kan Iran za su fi na baya ƙazancewa, kamar yadda Trump ɗin ya bayyana. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya ce yaƙin Iran da kuma toshe tashoshin jiragen ruwan Iran na iya zuwa ƙarshe Wato idan aka cimma yarjejeniya kaɗai, amma kuma Amurka za ta iya ci gaba da yi wa Iran ruwan bama-bamai idan Iran ta ƙi cimma yarjejeniya. Idan Iran ta miƙa wuya kan duk abin da aka buƙata, to yaƙi zai ƙare. Shugaba Trump ya kuma yi barazanar ci gaba da lugudan wuta a Iran idan ba su cimma yarjejeniya ba, kuma abin takaici zai fi hare-haren da wato suka gudana a baya. Farashin ɗanyen mai ya faɗi a kasuwannin duniya. Farashin ɗanyen man ya faɗi yayin da hannayen jari a kasuwannin duniya suka tashi bayan rahotanni wato da ke cewa Amurka da Iran na gab da cimma kawo ƙarshen yaƙin. Farashin mai wato nau'in Brent ya faɗi zuwa ƙasa da dala 100 duk ganga. Farashin ɗanyen man na ta hawa da tashi tun soma yaƙin da Amurka take yi Isra'ila da kuma Iran, bayan da Amurka da Iran suka wato takaita zirga-zirga ta mashigar Hormuz. A gefe guda kuma, kamfanin wato jiragen sama wato sun rage tashoshin jirage guda 13,000 a faɗin duniya cikin watanni. A yayin da farashin man jirgin wato ke ta hauhawa, masu sharhi sun ce lamarin ya shafi kusan fasinjoji miliyan 2. To idan muka je rahotonmu na ƙarshe kuwa kan batun shin ƙasar Iran na amfani da kifaye ne wajen yin wato ƙunar baƙin wake? Masu saurare, mun san za ku so ku ji wannan batu, shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne? A wani taron manema labarai a ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, ɗaya daga cikin tambayoyin da manema labarai suka yi ita ce, shin Iran tana amfani da wato 'yan ƙunar baƙin wake? Sakataren tsaron Amurka wato ya bayyana cewa, inda ya mayar masu da martani cewa ba zan iya tabbatarwa ko musanta amfani da kifaye wato dolphin a matsayin 'yan ƙunar baƙin wake ba, amma zan iya tabbatar da cewa ba su da su. Janar ɗin ya ce bai taɓa jin wato rahotanni ba, kuma ya yi tambaya kan ko labari ne kawai. Kalaman na magana ne kan wani labari da aka wallafa wato a Wall Street Journal kwanaki 5 da suka wuce mai taken "Iran na neman mafita wato kan toshe tashoshin jiragen Iran." Labarin ya nuna cewa toshe tashoshin jiragen ruwan na Iran da sojojin ruwan Amurka ke yi ya bayyana rauni a dabararsu na iko da mashigar Hormuz, sannan kuma Iran na neman hanyar yin amfani da giɓin don wato amfaninta. Jami'an Iran wato sun ce Tehran na iya amfani da makaman da bata taɓa ba, daga jiragen ƙarƙashin teku zuwa kifayen dolphin ɗauke da bama-bamai, don kai wa wato jiragen yaƙin Amurka hari. Rundunar juyin juya halin Iran IRGC ta yi barazanar zafafa rikici ta hanyar katse wayoyin sadarwa na ƙarƙashin teku da ke mashigar Hormuz, wani mataki da ka iya kawo tarnaƙi ga sadarwar intanet a duniya baki ɗaya. Duk da cewa yin amfani da kifayen dolphin da sojojin ke yi na iya zama wani wato shaci faɗi, an ɗauki tsawon shekaru ana yi. Wannan dai wani al'amari ne kamar yadda kuka ji, wanda dai har yanzu babu tabbaci kan wannan al'amari, sai dai kuma wato dai Iran a yanzu irin yadda ake zatanta, Iran fa ta huce nan. Duk wannan batu da suke yi na cewa Iran ta gagara, dabarar ta ƙare kan batun toshe mashigar Hormuz, to fa wani batu ne kawai, amma har yanzu Iran ita ce take da iko a mashigar Hormuz. Duk wani abu da yake gudana, Iran ce take da iko da shi. Duk wani batu da za a faɗa na daban akan haka, to fa ba gaskiya ba ne, amma Iran har yanzu ita take iko da mashigar Hormuz. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotanni a koda yaushe. Mun gode.